A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah ya ce godiya, alhamdulillahi allazi, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi shine wanda anzala ala abdil kitaba, ya sauka wa da bawansa littafi, wanda wannan littafin walam yaj'al lahu iwaja, wanda babu karkata a cikin wannan littafi da aka saukar. Allah yana yabon kansa na cewa godiya ta tabbata ga shi Ubangiji. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wane ne Allah? Shine wanda ya saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce walam yaj'al lahu iwaja, wannan littafin bai sanya shi ya zama karkatacce ba, mana ba ikhtilaf, ba tanaqudi. Alkur'ani babu tafka da warara, wani waje ya karyata wani waje. Alkur'ani babu kuskure. Shi sa Allah ce walam yaj'al lahu iwaja, babu karkata a cikin Alkur'ani. Duk abin da yake cikin Alkur'ani shari'a ce, duk abin da yake Alkur'ani gaskiya ne, ba ƙarya, babu tafka da warara, ba magana kaga an faɗi nan an je an ƙaryata nan. Alkur'ani daidai yake tafiya. Shi sa Allah Annabi sallama yake cewa cikin hadisi Muslim, inni taraktu fikum saqalain, na ba muku wasu abubuwa masu daraja guda biyu, ma in tamassaktum bihima, idan kuka yi riko da wayannan abubuwan guda biyu, lan tadillu ba'di, ba ku tabbata a bayana ba. Sai ce kitabullahi wa itra ahli baiti, littafin Allah da iyalan gidana. Eh, haka Annabi sallama ya faɗa. Annabi da zai wafati ya ce na bar muku wasu abubuwa guda biyu wanda idan kuka yi riko da su har abada ba za ku bata ba. Shine littafin Allah, shine Alkur'ani, hablullahi mandud kenan, shine Alkur'ani mai girma. Allah ce in kuka yi riko da shi da kuma iyalan gidana har abada ba za ku bata ba. Wannan shine wasiyar manzon Allah sallama. Mahallin shahid, Allah sallama ya ba da wasici kafin ya bar duniya ya wafati ka ayi riko da Alkur'ani. Alkur'ani, ayi riko da Alkur'ani mai girma, ayi riko da Alkur'ani shine hanyar shari'a gaba ɗaya. Duk wata shari'a da kake nema tana cikin Alkur'ani. Domin Ubangiji ya tsara rayuwa, ya halicci mutane, da ya halicce su sai kawo manufar halittarsu. Me yasa Allah ya halicce ka? Alkur'ani ya maka bayani. Ya halicci mutuwa da rayuwa, da ya halicci mutuwa da rayuwa sai Ubangiji ya kawo me yasa ya halicci mutuwa da rayuwa, sai ya faɗa kamar yadda yake faɗa cikin Suratul Mulk, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa ne don ya jarabce ku waye zai aiki mai kyau a cikin ku. Shine musabbabin halittar mutuwa da rayuwa. Allah ya baka rayuwa sai kuma ya nuna ma cewa za ka mutu bayan ka rayu din. In ka mutu din akwai gida guda biyu a can inda za ka tafi, babu na ukunsa. Shine akwai gidan wuta, Allah ka tsare mu da shi, akwai kuma gidan aljanna, Allah ka samu a ciki. To Allah ya ce a can akwai su. A nan rayuwa da Allah ya ta ma rayuwa ya halice ka dan ka nemi wancan gidan ne. Ka nemi ɗaya daga cikin wancan gidan, ka kuma nemi tsari da ɗaya daga cikin wancan gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin ku ba sai yana da wannan gidan guda biyu, gidan wuta da gidan aljanna. Idan mutum ya aiki na gari sai a rufe wancan gidan wutar, sai a buɗe mai gidan aljanna, Allah ka samu daga ciki. Idan mutum ya yi mummunan aiki sai a rufe wancan gidan aljanna, sai a buɗe mai gidan wuta. Su da gida ne guda biyu, duk abin da kai shi zaka je ka shuka, zaka tara a can. To Allah subhanahu wataala ya ce dalilin baka rayuwa da zaka yi motsi a ciki jarabawa ce a cikinta. Kuma aka ce jarrabawa kowa ya sani ita jarrabawa ba daɗi ne da ita ba. Da abin da aka ce jarrabawa to kowa ya sani ba daɗi ne a cikinta ba. Eh, in an ce za a yi maka jarrabawa kai ka san ba abu ne mai daɗi ba, dole akwai fargaba, akwai damuwa. To ita duniya jarrabawa ne a cikinta. Halittar da aka yi ma da rayuwa da mutuwa akwai jarrabawa a ciki. Allah zai jarrabe ka da musiba da bala'i, ta yaya za ka iya hayewa ka tafi zuwa ga aljanna? Zai jarabce ka da musiba da bala'i, ta yaya za ka iya kare kanka har ka tafi aljanna? To shine dalilin halittar rayuwa da mutuwa, shine kawai jarrabawa. Duk wanda yake raye a duniyar nan to ya sani yana ƙarƙashin jarrabawa ne, dole sai an jarraba ka. To shine ya ce in kana so ka san me yasa Allah ya halicci wajen da rayuwa, Alkur'ani ya baka labari. To shine Allah ya ce walam yaj'alahu iwaja, Bai sa Alkur'ani ya zama karkatacce ba. Sai ce qayyiman, Alkur'ani mustaqiman ne, mustaqimun ne, tsayayye ne shi, babu karkata a gare shi, setacce ne shi, haka Allah ya yi shi, straightforward ne a cikin Alkur'ani. Allah ya ce liyunzira allazina, liyunzira ba'san, ko Allah ya sauka da Alkur'ani liyunzira, dan yayi gargaɗi, ba'san da azaba, shadidan mai tsanani, min ladunhu, daga gare shi. Allah ya ce liyunzira ba'san min ladun shadidan min ladunhu, ya sauka da Alkur'ani domin yayi gargaɗi mai tsanani daga Allah, cewa mai kafirai waɗanda suka kafurta suka bar Allah, Allah ya musu gargaɗi, ya ja musu kunne akan wannan kafircin zai kai su gidan wuta in ba su tuba ba. Shi ne dalilin saukar da Alkur'ani. Allah ya saukar da Alkur'ani babu karkata a cikinsa, babu kuskure a cikinsa. Sai da Ubangiji ma ya gama tsaftace Alkur'ani ya ce babu karkata, mana ba kurkure, duk abin da zai zo cikin Alkur'ani na gaskiya ne. Sai ce to amma ba shi ya zo gaskiya ce wadda ita a cikinta liyunzira ba'asan, dan yayi gargaɗi na azaba shadidan min ladunhu, daga Ubangiji mai tsanani daga Ubangiji, dan yayi gargaɗi daga Ubangiji, gargaɗin mai azaba mai tsanani, mai tsanani daga Ubangiji. Sai ce liyunzira allazina, dan yayi ba'asan min ladunhu. Sai ce mai wai bashiral mu'minin, kuma yayi bushara ga mu'minai kuma. Wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Alqur'ani kenan. Allah ya ce Alqur'ani ya zo walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin. Allah ya sauka da Alqur'ani domin ya zamo gargaɗi ga kafirai waɗanda suka kauce wa Allah, suka ƙibin Allah, suka saba Allah, da kuma gargaɗi da musulman da suka ƙibin Allah, su sun musulunta amma suna saba wa Allah, wanda suka bi son zuciyarsu. Allah ce na sauka da Alkur'ani da mun ya zama gargaɗi a tare da su. Sai ce kuma can ya ce wa bashiral, wa sai ce me wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Shi kuma Alkur'ani ya zo yana yin bushara, ya zo yana bushara ne lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, allazina ya'maluna as-salihati, wanda suka yi aiki na, suka yi imani, suka yi aiki na gari. Me busharar da ya musu? Ya zai musu albishir anna lahum ajran hasana, cewa suna da wani lada mai kyau, shine mai aljanna. Allah ya zo ya gargaɗi, Alkur'ani gargaɗi ga waɗanda suka kafirce suka bin Allah akan cewa za a musu azaba mai tsananin ba su tuba ba. Sai ce kuma amma a lokaci guda kuma shi Alkur'ani bishara ne, albishir yake ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, cewa Allah ya musu alƙawarin zai sa su aljanna. Sai Allah ya ce makithina fihi abada, za su shiga cikin aljannan nan har abada suna ciki. Allah ka samu a ciki. Allah ya ce makithina fihi abada, za su zauna su dawwama a cikin wannan aljannar. Alkur'ani ya zo ya tabbatar wa da muminai matuƙar suka yi haƙuri, suka yi juriya, suka mutu akan imaninsu, to Ubangiji ya yi musu alkawarin aljanna wadda take za su tabbata a ciki, ba za su fito ba. Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada, sannan shi kuma Alqur'ani ya zo ya gargaɗi ga waɗanda takaza Allahu walada, suka riƙe Allah yana da ɗa, kamar yadda muka faɗa cikin Suratul Baqara wanda muka karanta, yadda suka yi wa Allah shirka suka ce Allah yana da ɗa. To nan ma gashi Allah yana musu gargaɗi. Sai ya ce wa yuzra allazina qalu ittakhadha Allahu walada, Alqur'ani ya zo dan yayi gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Kiristan Nasara su ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Yahudu su ce Uzairu ɗan Allah ne, su kuma kafirai, kafiran Maka masu bautan gumaka su ce mala'iku matan Allah ne, wa iyazu billah. To Allah ya zo ya musu gargaɗi ga waɗannan abubuwan da suke yi. Na'am, sai ce mai ƙaltaka malahum bihi, suna faɗan wannan magana ba su da min ilmin wala li abaihi, ba su da wani ilimi akan wannan abin da suke faɗa. Ma'ana suna cewa Allah yana da ɗa, wani ɗan Allah ne, Annabi Isa ɗan Allah ne, amma kuma ba Allah ne ya gaya musu cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Na ɗaya kenan. Sannan altafan da aka sauka musu na Attaura da Injila da Yahuda da Nasara, a ciki babu inda aka ce Allah ɗin yana da ɗa.
Ba inda aka ce wannan annabin da aka sauka musu dan Allah ne. Shi dai Annabi Isa bai ce musu dan Allah ba ne. Shi dai ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Haka ya ce, ni bawan Allah ne. Tunda lokacin da suka zo, kamar yadda muka sha faɗa, suka da Nana Maryam ta taho da shi, suka tambaye ta ina ta samu wani ɗan, ta ce inni nazartu lirrahmani sawman wa lan ukallima al-yawma insiya. Ni na yi azumin na riƙon baki a wannan rana, na yi alƙawarin ba zan yi kowa magana ba. In kuna son ku san wannan inda na samu wannan ɗan, to ku tambaye shi. Har suke cewa qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ta za mu yi magana da wanda yake cikin zanen goyo? Ya za mu yi magana da shi? Ta zai iya magana da mu yau aka haife shi? Shi ne ya buɗe baki ce ƙala inni Abdullahi atani alkitaba. Nan take ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, kuma yasa na zama annabi. Kaga ya riga ga masu amsa. Shi dai ba shi ce dan Allah ba ne. Shi sa Allah ce malahum bihi min ilmin, ba su da ilimi, suna cewa Allah yana da ɗa, sai dai kuma babu inda suka samu wannan magana. Ba Allah ne ya ce musu yana da ɗa ba, ba kuma annabawan da aka turo musu ne ba suka ce Allah yana da ɗa ba. A'a, wala li aba'ihim, da su da iyayensu da kakanninsu ba su da wani ilimi akan wannan, ba inda suka samu wannan. Dole ne duk abin da zaka faɗa magana mai hatsari irin wannan, ubangijin da kake bauta ka danganta mushi ɗa, dole sai ka samo ina ya faɗa. To Allah ya ce ba su da wannan wajen, ba hujja, har kawai suke faɗa. Sai Ubangiji ce kabarat kalimatan takhruju min afwahihim. Kalmar ta girmama, girman zunubi, girman zunubin kalmar nan yayi yawa. Allah ya ce girman zunubin kalmar nan tasu, kabarat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan kalmar da suke fitowa daga bakin su, Allah ce ta girma, zunubin ta yayi girma da yawa. Iya quluna illa kadhiba, ba abin da suke faɗa sai dai ƙarya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka Allah ya ce wannan dangantawa da suke wa Allah yana da, Allah ce ba abin da suke faɗa ba sai ƙarya suke, su ma sun san ƙarya suke. Shi ne Allah ce to wannan girman zunubin wannan kalmar ya girmama. A lokacin da za a yi musu hukunci, za musu hisabi da shi, ransu, gangan jikinsu, lafiyarsu, tsokar jikinsu ba ta iya ɗaukan azabar, girman azabar wannan kalmar bakin da suke faɗa bana cewa Allah yana da ɗa. Shi sa Allah ce kabarat kalimatan takhruju min afwahi. Eh, kalmar ta girmama, zunubin kalmar ya yi girma da yawa ƙwarai da gaske, wannan kalmar da suke fitarwa daga bakinsu. Iya na illa kadhiba, ba wani abu da suke faɗa dangane da Allah yana da ɗa sai dai ƙarya, ƙarya suke yi wa Allah. Can kuma Allah yana faɗa mana wa man azalam mimman iftara ala Allah kadhib. Wani ne mafi ƙarya? Akwai wani wanda ya fi kowa zalunci a duniya? Allah ce babu wani babban azalimi irin wanda zai wa Allah ƙarya. Ka ƙirƙiri ƙarya ka rasabta wa Allah, kaga wannan babban zalunci. Shine Allah ce iya quluna illa kadhiba, ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Fala allaka baqi'un. Sai aka dawo kan Annabi sallama. Annabi sallama yana yin kiran su zuwa ga musulunci, yana kiran kafiran Makka, yana kiran mushrikai, ya kira Yahudawa, ya kira Nasara, ya kira munafukai, yana kiransu. Abin yana mai zafi yanda yake ganin Allah ya masa wahayi, yanda Allah yake gargaɗi zuwa ga wuta, Allah yake hani da irin azabar da ta wanda suka kafirce masa. Amma annabi abin yana mai zafi ya ga mutanen nan ya kiransu zuwa ga aljanna suna kaucewa, yana ƙoƙarin ya kuɓutar da su daga azabar za ta same su ranar kiyama, suna ƙara tafiya wajen halakar da yake ƙoƙarin ya janye su, suna ƙara tura kansu, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Abin yana sawa annabi zafi a zuciyarsa. Ƙarara wuta za su tafi, annabi yana ta jawo su suna ƙara bauɗawa. Shi ne Allah ce kana kusata ka hallaka kanka saboda zafi, saboda baƙin ciki da takaicin ƙin yin imaninsu, saboda takaicin sun ƙi imani. Allah ce kana kusa, ka kusata ka hallaka kanka saboda me? Saboda sun ƙi su yi imani da kai. Allah ce in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kana damuwa da kanka dan sun ƙin imani da wannan alqur'ani, sun ƙi su karɓe shi. To Allah ce ka sani, rabu da su. Wannan abin da ya ruɗe su na duniyar, inna ja'alna Ma 'alal ardi, lalle mun sanya abin da yake doron ƙasa. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, mun sanya abin da yake doron ƙasa ya zama kwalliya a tare da ita. Ma'ana ita duniya Allah ya sanya ta zamo ado. Dan adam inda ya samu duniya baya son ya mutu. Dan adam inda ya samu duniya, wani in ya samu duniya ji yake kamar wani sabon Allah ne shi. Dan adam in ya samu matsayi, ya samu mulki, ya samu isa, sai ya ɗagawa. Ita duniya Allah Ubangiji ya ce mun sanya ta zama zinatan laha, kwalliya ce a ciki. Akwai abin sha'awa, akwai abin daɗi, akwai abin gas nan dai wanda za su ruɗar da mutane. Allah ce mun sanya wannan duniyar ta zamo, wato mun sa ta zama ƙawa, ta zama kwalliya. Ga gidaje, ga mulki, ga kuɗi, ga dukiya, ga mata, ga 'ya'ya, ga komai. Allah ya ƙawata ta. Duk mutumin da yake raye, yake jin yake da dukiya, ya mallaki wani abu a nan duniyar, baya so ya mutu. Kai mutum ko bai da dukiya, inda yana raye da rai da lafiya, baya so ya mutu, saboda duniyar ta mai kawa, akwai ado a cikinta. Ko da shi talaka ne, kullum yana sa burin Allah zai mai arziki, yana tunanin zai arziki nan gaba. To haka Allah ya ƙawata duniya. Yaudara ce kawai a cikin duniya. Ba za kuma ka tabbatar da duniya yaudara ce a cikin ta ba sai ranar da ka faɗi, ranar da mala'ikan mutuwa ya kawo maka ziyara, ranar da za ka yi numfashinka na ƙarshe, a nan za ka gane duniya yaudara ce kawai, yaudara ce. Duk wannan abun fu ya wuce a cikin 'yan sakwanni, za a cire ranka, ka manta da wayancan ni'imomin da komai da komai, shikenan har abada ka rabu da dukiya, ka rabu da 'ya'ya, ka rabu da mata, ka rabu da 'yan uwa, ka rabu da abokanai. Duk wani wanda kake mu'amala da shi a duniyar nan yanzu ka rabu da shi. Duk sanka da 'ya'yanka da dukiyarka da matanka da 'yan uwanka da iyayenka da mata da mawaye da kannanka da 'yan uwanka da abokananka, yau lokaci saukan ɗaya Allah ya zare maka sannan gaba ɗaya kana ji kana gani zaka tafi wani rami a ji abin ne ka, rayuwa ta ƙare. Shi sa Allah ya ce Umar hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace sai dan wani jin dan rayuwar duniya ba komai bace illa wani dan jin daɗi mai ruɗarwa. Da ka samu wani matsayi sai ka ga babu wanda ya fi ka, sai ka zalunci mutane, ka nuna ƙarfinka da ikonka, ka zalunci duk wanda kake so, kai amfani da kujerarka, kai amfani da ofis ɗinka, kai amfani da matsayinka, kai amfani da iliminka da hikimarka da dabarunka da wani abu da Allah ya baka da kuɗinka da iyawarka, ka zalunci duk wanda kake so. Amma Allah ya ce to ai mata'ul ghurur ne, ɗan ƙaramin abu ne mai ɗan jin daɗi ne wanda yake ruɗarwa, mana ba shi da tabbas. Mun gani mun rayu da wanda mun rayu da su da yawa, ga dukiyar ga komai, Ubangiji ya doke suka tafi lahira. Mutuwa bata duke bata nasu mutuwa ba. Wasu ga tarin 'ya'yan, ga jikoki, Ubangiji Allah ya ɗauke suna ji suna gani. Wasu ga mulkin ga komai, ba su gama mulkin ba, Ubangiji ya ɗauke suka tafi. Haka Allah yake lamarinsa. Ko in ya ga dama ya nuna maka rayuwar duniyar ɗan jin daɗi ne, kana rayuwar duniyar sai baka mulkin ya ƙwace. Ana dama da kai, an daina dama da kai, sai baka kuɗin ya ƙwace. Ana dama da kai, an daina dama da kai. In ya ga dama sai ya saka a prison na dole a cikin gida, sai ya ƙwace lafiyar, sai ya kwantar da kai a cikin gida. Motsi kai shekara da shekaru baka isa ka fito cikin waje, baka isa ka fito ba, sai dai ka ji ana yi, sai dai 'ya'yanka da matanka ko matanka sai ta dawo wura suna fita suna shiga, kai dai baka isa kai wannan fita da shigan ba. Sai dai abokananka 'yan dubiya su mutu, su kana zaune kana sha'awar tafiyarsu, kana sha'awar lafiyarsu, kai kuma Ubangiji ya ƙwace ya zaune da kai a cikin gida. In ya ga dama wannan zaman ya zama da kai daga shi sai lahira. In ya ga dama kuma ya baka lafiya, ya ce to dawo ka ci gaba da gwagwarmayar duniya. To saboda haka rayuwar duniya ɗan kaɗan ce, ba ta da wani amfani. Shi sa Allah ya ce zinatan laha, Allah ya sanya rayuwar duniya ta zama kwalliya. Linabluwahum, Allah ya ce dan mu jarrabi mutane. Allahu akbar. A nan duniyar nan da Allah ya ƙawata su, dukiya, kuɗi, gidaje, mataye kyawawa, abin duniya, mulki, sarauta, jari, dukiya, arziki. Allah ce na sanya shi a doron ƙasar nan ne, amma me? Linabluwahum, dan ya jarabci mutane. Ayyuhum ahsanu amala, wane ne zai aiki mai kyau a cikin mutane? Wai idan Allah da ya mutane a nan duniyar sai ya ce na jarabe su da na sa duniya ta zama mai kawa, abin gaba ka sha'awa, Ga dukiya, mutane Allah ya wasu ya musu dukiya, wasu Allah ya ba su mulki, wasu Allah ya ba su sarauta, wasu Allah ya ba su matsayi, wasu Allah ya ba su jari, wasu Allah ya ba su mulki, wasu Allah ya ba su dama, wasu Allah ya ba su ofis, ga nan da sauransu. Wani Allah ya ba shi lafiya, wani Allah ya ba shi hikima, wani Allah ya ba shi ilimi. Ka wuce ka ga gidaje tsala-tsala, ka ga rayuwa mai daɗi. Allah ce to kai da ya sa ka a wannan dukiyar, Allah ya dan ya jarabce ka ne gani wannan dukiyar da ka samu da mulkin da ma komai da ka samu, shin za ka bauta wa Allah, za ka yi aiki mai kyau, ko kuma za ka bar wannan dukiyar ta ruɗe ka ka yin aiki mai kyau? Sannan kai kuma da Allah ya baka dukiyar ba, to kallon wannan dukiyar da arzikin da manyan gidajen da dama da mutane da suke da shi da ba mata da suke da dukiya, shin zai barka ka bauta wa Allah, ko kuma za ka tsaya kana ta burace burace kai ma ka samu wannan dukiyar? Kaga ba ƙaramin musiba bace Allah ya jarrabe ka kana talaka da bala'in san dukiya. Ba ƙaramin musiba bace kana talaka Allah ya jarrabe ka da bala'in san kuɗi. Kullum tunanin ka za ka zama Alhaji wani, ya za ka zama wani kai ma. Kullum ba tunanin ka ba ya za ka samu abin da za ka raba kanka asiri. Ita wannan dukiyar da kake kallon ta akwai azaba ta ƙarƙashin ta. Ka zauna da wanda yake da kuɗin, wanda Allah ba shi dukiyar, sai ka gama da akwai wani bala'i da Allah ya jarabce shi a ciki. Ba ka isa ba Allah ya baka dukiya ko arziki ko kuɗi ba tare da Allah ya ɗanɗana maka wata masifa ƙarƙashi ba. Wani Allah zai ba shi dukiyar da kuma sai ya jarabce shi da ɗan iskan ɗa. Fitinan ne ya zamo ya dame shi, ya addabe shi, shine sata, shine neman mata, shine can, shine neman mai rigima. Kullum kullum shine tashin hankalinsa, ga kuɗin ga dukiyar, amma ɗan ya hana shi kwanciyar hankali. Wani kuma Allah zai ba shi dukiyar ya haɗa shi da mata mara mutunci, ta dinga azabta da shi ga dukiyar. Ko kuma Allah ya haɗa mai dukiya ya haɗa shi da ma'asara su dinga mai asiri tsafi nan da nan, hankalin shi kullum a tashi. Ko kuma Allah dinga haɗa mai asara a cikin dukiyar, ko kuma Allah ya haɗa shi da marasa amana, kala kala jarabawa dai ga ta nan dai. To Allah ya dinga sa mai rashin nutsuwa, ko Allah ya sa mai wata cuta gashi nan dai, ko Allah ya turo mishi makiya su ta'addaba shi suna hana shi kwanciyar hankali. Ba wani wanda Allah zai ba shi dukiya sai ya jarabce shi da bala'i ƙarƙashin dukiyar. Ba wai sha'awa ba ce, illa iyaka talauci ba abun so ba ne, Allah ka tsare mu da shi. Dai Allah dai ka ba mu rufin asiri. Shi talaucin ba abun so ba ne, haka yawan dukiyar ba abun sha'awa ba ne, domin akwai bala'i a cikin ta. Duk wanda Allah ya baka shi akwai bala'i. In talaucin ne bala'i ne a ƙarƙashin shi, in yawan arzikin da shi dukiyar da shi ma bala'i ne a ƙarƙashin sa. Ubangiji ne ya rufa mana asiri gaba ɗaya. To Allah ya ce wannan dukiyar da duk abin da yake duniya da kake kallon shi, motoci da kuɗi da gidaje da komai da kake ganin mutane suna hawa da mulki da suke da shi, Allah ya ce jarabawa ce. Ina jarrabta waɗanda na bawa su, shin za su bi Allah, za su bi ni su gode mun, ba za su wannan dukiyar da na ba su ko mulkin ba zai sa su yi mun saba mun ba, su yi abin da suka dama, su yi zalunci, su ƙi biyan zakka, su ƙi yin aiki na gari ba. Su kuma wanda ban ba, wanda suke rayuwa da su, suke kallon su, talakawa da suke rayuwa da su, suke aiki a ƙarƙashin su ko kuma suke kallon su, to su da ban ba su ba, shin za su mai da lamarin su zuwa ga Allah, za su ci gaba da bauta Allah, ko kuma za su sa burka a rayuwar su ce su ma sai sun zama kamar Alhaji wani, su ma sai sun yi arziki? Shin za su yi haƙuri da talaucin da yake tare da su, ko kuma su ma wannan ruɗin duniya zai ɗauke su? Kamar misali ne da Alkur'ani yake ba mu wani mutum, Allah ya mishi dukiya, talakawan garin suka ga ya fito a kan doki yana fankama, suka ce ina ma Ubangiji Allah kai mana arziki irin na wannan. Sai malaman garin suka ce ba ku da hankali, Ubangiji ya bashi arzikin nan ne domin ya azabtar da shi a lahira, domin wannan arzikin da ya bashi ɗagawa ya sa shi da girman kai. Washe gari ana cikin haka wata rana suka zo suka neme shi, Ubangiji ya batar da shi daga doron ƙasar. Ga dukiyar amma babu shi. Ya mutu, Allah ya doka shi wuta, ga tsananin dukiyar babu shi. Su kuma ga su Allah ya ba su lafiya kuma suna rayan su cikin imaninsu. To suna haka babban abin da Allah zai maka a duniya shine ya baka imani. Allah ya samu dace. To shine Allah ya saukar da duniya da abin da yake duniya ya zama mai kwalliya, jarabawa ne. Amma Allah sai yake cewa bayan haka inna ja'alna ma zinatan la, sai yake cewa wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan jurza. Bayan wani lokaci Allah ce to zan sanya wannan ƙasar, abin da yake cikin ƙasar, wa inna la ja'iluna, mu Allah ya ce ni sai na sanya la ja'iluna ma alaiha, abin da yake wannan doron ƙasar, sa'idan, sai ya zamo kasa, Juruza, busasshiya. Allahu akbar. Dukiyar, kuɗin, motocin, gidajen, Allah ce wata rana sai sun zama ƙasa kamar ba a yi su ba. Tarin dukiyar da kake gani, da gidajen da kake gani, da motocin da kake gani, da duk wani abu da yake baka sha'awa, manya-manyan gidaje, Allah ya ce wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Wata rana sai mu mai da wannan abun ya zama ƙasa busasshiya, ma'ana babu shi, ya ƙare. To me amfanin abin da zai ƙare ya bakka cikin zunubi? To shine Allah yake gaya mutane, za mu sanya wannan abin da muka sanya, wannan abin da ya zama ado yake ɗauke muku hankali, yake ruɗarka. Allah ce to wata rana zan mai da shi ya zama ƙasa, dan ba kawai ba ne a waje. Sai Allah ya ɗauko kuma labarin mutanen Kahfi. Za mu tsaya nan, gobe insha Allah sai mu tayi amma sifta anna Ashabul Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajab. A nan da yanzu Allah yana ga mutane ita duniyar iyasa ta zama abin ado da kyalkyali da sha'awa, amma ba kwana tashi Allah ce wata rana sai mai da wannan duniya ta zama ƙasa ta ƙeƙeshe. Wannan abin da yake baka sha'awa sai na mai da shi wata rana ya mai da ka koma kana gujin shi, ya zama ba shi da wani kimar daraja. Abin da kake ta kokowa a kansa, mutum ya je ya yi zalunci, ya yi ha'inci, ya yi cuwa-cuwa, ya yi sata, ya kashe wani, ya zalunci wani, ya yi sanadiyar lafiyar wani, duk dan ya zo ya gina wannan tafkeken gidan, ya sa mata a ciki, ya sa ya yi haihu da 'ya'ya a ciki, ya yi rayuwa yadda yake so. Wata rana sai Allah ce zan mai da wannan tafkeken gidan ya zamo ƙasa. Na'am, wannan abun da ka tara zai zamo babu komai. To kai koma ba zama da shi ba, kai za ka zamo a lokacin mutuwa za ka yi. Kana can lahira ana juya gidan naka, ka gama ka je ka gina katon gidan, ka yi zaluncin, ka yi satar, ka gina katon gidan, ka ɗauko mace ka kawo, ƙarshe dai a ce ka kawo mata huɗu ko kuma ƙarshe a ce ka kawo mata kyawawa ka ajiye gidan. To a baka lokacin Allah zai ɗauke ka wannan katon gidan naka, Allah ya ɗauko wani katon kuma ya shigo gidan ya zauna a gidan naka da matar taka da kake ji, ya zo a gadon naka da kake ji ya kwanta da ita kuma ya rayu a cikin gidan. Ka ga shan wahala, ta tafi can ta ɗau ta auro ta kawo gidan kuma yana ci gaba da more rayuwa. Kai kuma kana can lahira ana ta baka zanibi, ana ta baka azaba a wancan abin da ka je kai sata kai wa wura ka kawo ka tara, ka tara wa 'ya'ya, ka tara wani a gefe ɗaya, yanzu ya zo hau dukiyar zai hau ya fama tsala da ita, ya kwanta da matarka, ya ji daɗi da matarka, bayan ya ji da matarka kuma ya ji daɗi da dukiyarka. Me amfanin wannan abu? Ba shi da wani amfani. To isa da ɗan adam yana da hankali ba zai tsaya yana tara dukiya ta hanyar saban Allah ba. A ce ka nemi kuɗi ba, kowa ya tashi zai nema. Wa fitan min fadlillah, ku je ku nemi falalar Ubangiji, ba laifi ba ne, amma ka san hanyar da zaka je ka nemi falalar Ubangiji, ka san hanyar da zaka nemi arzikin ka, ka dinga tantancewa. Duk wani abu da zai ruɗe ka a rayuwar duniya, wai ka dinga kallon shi, wai da shi zaka nemi, zaka tsaya kana saba Allah, sai ka saba Allah zaka samu abin duniya. Ka kuka da kanka ranar da zaka mutu ka gamu da Ubangiji. Ƙarshe dai wannan abin da kai samu ka tafi ka bar shi. Mun gani mun rayu da waɗanda sun yi zalunci sun tara dukiyar, wasu dukiyar ta ɓace suna cikin nadama suka kaskanta, wasu kuma suka mutu suka bar dukiyar suna ta suna karɓar bala'in da suka aikata. To a ƙarshe abin da Allah yake faɗa, mun sa duniya ta zama abin ado, kowa yana sha'awarta, amma ba wata rana zai Allah ce zan mai da ta sa'idan juruza, ƙeƙasashe ƙasa. Wannan abin da kake sha'awa zan kawar da shi, babu shi. Ko kai ne a lafiya ka duba ka gani, kana da lafiya ka taka duk inda kake so, ga masantaka yarinta tana ɗaukan ka, ka tafi duk inda kake so, a kwana a tashi wata rana sai Ubangiji ya zaunar da kai. Wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalq. Duk wanda muka bashi dogon kwana, muka bashi rayuwa mai tsayi, Allah ce sai na mai da shi, na dagargaza shi, na tsufar da shi, ya zama tukun. Wannan ƙarfin da jiji da jikin da yake jiki da lafiyar, Allah ce sai na ƙwace ta wata rana. In na bashi tsufa, ɗanɗano ma ba zai iya ji ba, lafiya na ƙwace ta, ƙarfi babu, jiki duk ya sake, fata ta yi laushi, komai ya sake, ido babu, ji babu, gani. Allah ka zai zauna da kai sun mun bukumun, ba ka ji ba ka gani. To me amfanin rayuwar za ta kare mu haka? So Allah ka samu cika da imani. Abin da muka ba da dai Allah ka maladansa, na kuskure kuma Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah ka tsare mu da yin abin da zai kai.